لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Maka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Inna safa wal marwata min sha'irillahi.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Maka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Suna faɗi Allahumma la sharika walkalaka labbaika la sharika labbaika.
لبيك لبيك لبيك
Allah ya yarda jirgi na biyar zai tashi ranar Juma'a a Greater Accra. Amma jiya da muka zo akwai wani hayaniyan da mutane suke faffadewa kamar jirgin yau ga shugabanmu His Excellency John Dramani Mahama da matan shi, jirgin yau duka na mutanen shi, shi yasa mutane ba su samun tafiya a yau. Amma da muka zo so far, mun zo mun gani cikin queue agents da passengers suke tafiya. Yasa muna so mu tattauna da wani agent guda, ya so mu verify from him in dai gaskiya jirgin nan na John ne ko dai nasu ne, abin da ke cikin mun sani. Insha Allah. Salamu alaikum, Alhaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ku sunanka?
Sunana Alhaji BA, ni ne member of the Ghana Hajj Agent Association. Company na Makkah Travel Agency, MTA. Yeah, then MTA, yeah.
To Alhaji, ya ku jiya da muka zo ba, ana cewa kamar jirgin yau ga da zai tashi ga His Excellency John Dramani Mahama da matan shi, mutane su zalla da su ɗauki jirgin yau ga duka. Amma da muka zo so far, mun zo mun ga kamar mutane su ne ke tafiya. Me ke faruwa na Alhaji?
Karya ake, karya ake. Ba wani fasinja, mu agentoci mutane mu protocol ma kadan ne. Mutane mu kamar flight kan da ake yin ga flight ga yau ga da ta mutane na duka ciki su kuma sun shigo. Ba ma ni kadai ba ma, mu agentoci mun kai kamar company kamar biyar ko shida. Mutanen mu ke cikin gidajen nan. Su ne wanda ake kwasa dan protocol kadan ne. Wani ya ce wai John Dramani Mahama ya hijack flight da shi da matan shi jirgi guda, karya ne. John ma shi bai san ma abin da ke tafiya ba ma. Eh.
Haka ne, don da muka zo maganganu da muke ji kenan muka ce no, ya kamata mu tattauna da ku don mu da kanmu mun shaida, mun ga kamar kuna dokan passengers.
Eh, gaskiya ne. Domin da ke da kanki ma da kika zo, gashi mutanen mu ne zalla, mu muke control, muna control pilgrims nan yadda za su bi a hankali su shiga je su check kayan su. Kuma ana adarin gaba, cikin adarin ma muke. Kuma passenger mu ne free flight ne. Haka kuma da mu kare kuma gobe kuma six, yau kuma, gobe kuma six flight. Sai kan kuma a wuce. Ba wani jirgin da yake ce wai government ko John Mahama da mutanen shi, babu wannan. Mu agent mutanen mu ne zalla up to last flight. Su muke kulawa da su har su je su wuce. Amma rumors, mutane na magana kamar wai sun zo sun hijack plane, mutanen shi zalla. Oh, no, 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 no. Ba haka nan ba. Mu kuma mun san abin da ake faɗin nan karya ne, ba wani gaskiya wurin nan.
Eh, mutanen mu nan zalla ke tafiya. Ni yau flight na kenan, mutane na duka za su yau. Eh.
Masha Allah, tabaraka. Alhaji, mun gode sosai.
Ma na gode kwarai. Eh, insha Allah. To.
To, masu kallon mu, kamar yadda muka kare magana da Alhaji yau ga, mutane na faɗi wai jirgin yau ga na fifth flight na Accra, Greater Accra. Wai shugabanmu John Dramani Mahama da matan shi suka hijack flight yau ma mutanen su zalla su te. Amma so far mun kare tattaunawa da agent, yana gwada kamar shi passengers shi duka ma na cikin jirgin yau na fifth flight kenan. So far ana hadari nan ga, amma komi na move smoothly. Eh, komi na move smoothly with ordered. Yadda aka arrange komi, komi na tafiya yadda ya kamata. Shi sa ku ta duban Hijira TV, insha Allah zan kawo muku updates game da batun Hajj 2026. Isa ku stay tuned. Ni ne naku Fatimatu Zahra Ahmed. A daidai wangan lokaci yau mun shigo inda ake check kayan su ke ga. Alhazan kowane ne zai shigo, an make sure kamar an bude kayan ka, an check, a duba ko dai kana da wani kayan da aka hana ka ka rika. Eh, ana check kowa, kowa na cikin queue shi. Nan ga kuma ne wurin aune-aunen kaya, ana auna kayan, ana auna kayan kowa before ka zo ka join queue. So far so good. Mun gan kaman komi na tafiya yanda ya kamata. Eh, komi na tafiya yanda ya kamata, ba wani rikici. Ga komi na tafiya a tsari, ba wani rikici, ba wani fada. Kuma sannu, ba wani rikici, ba wani fada, ba komi. Kuma inda aka ce su saya da inda aka ce su zauna, suna bin da ka'idan nan ga. Insha Allah, jirgin biyar kenan, flight na biyar na Accra, Greater Accra kenan zai tashi in Allah ya yarda yau ga ranar Juma'a. Shi yasa ku stay tuned, ku ta duban mu. Salamu alaikum masu kallon mu a daidai wanga lokaci. Mun shigo inside ke ga wurin da ake checking su a wrap kayan su duka. Mun zo mun gani wani babban agent nan ga. Ya hankuri, ya sunanka?
Sunana Alhaji Faisal Ibrahim.
Alhaji Faisal Ibrahim.
Ni kuma ne chairman Ghana Hajj Agents Association baki daya.
Okay.
Ni kuma ne CEO Alpha Fat Travel and Tours. Amma ni ne chairman su baki daya, insha Allah.
Oh, okay. Ya hankuri, muna so mu san kamar yadda jiya hakan ga aka ce wai kamar flight yau ga shugaban Ghana, John Dramani Mahama, shi su za su Doki flight da su ba mutanen su. Zai gaske ne ko dai?
Wallahi summa tallahi ba gaskiya ba. It's not true. It's not true. Kowa na da passengers shi, manyan mu ne, president Ghana ne, yana da passengers shi, amma ba gaskiya ba ne. Passengers su ana spreading su cikin kowane flight ne. Ba su iya sun riƙe ba. Mu mun ba su ma privilege ma, muka ce no. Da su yi bari mu kwashe nasu gaba ɗaya, suka ce no. A yi shi yanda ake yi. Ba gaskiya ba. Wannan rumor mutane ke faɗi ba gaskiya ba. It's not true.
So that means mutane flight da zai tashi yau ga mutanen ku zalla ke ciki.
Eh, kamar ni da nake sayan ga passengers na na ciki, Alpha Five Travel and Tours. Sannan muna da Madinatul Munawwara, muna da Makka Travels da kuma Nizam Travels, su ke cikin wanga, kuma protocol da other abin gangan. Amma ba wai flight and president ba, haka nan ba. Agencies no ne combined with protocols and then other abin staffs nan, akwai dawa, akwai medical ciki.
Oh, okay. To Alhaji, mun gode sosai.
Ba godiya, ni ma ina godiya insha Allah.
To masu kallon, mun kare tattaunawa da chairman Ghana Hajj Agents Association. Wai ba flight yau ga flight ne na agencies na zalla suke da passengers su. Shi sa rumors da ke yawo jiya aka ce flight ga na shugaban kasan Ghana ne, duka karya ne. It's all rumors. Isa ku ta duba na, insha Allah zan kawo muku inda ke faruwa nan, insha Allah. To ga nan da kuka gani ga yan medical team zalla ke suna nan ga. In ka zo za ka wuce shi an check ka a make sure kamar kana da report ka from hospital ko akwai waɗansu medications da ya kamata ka riƙa. In baka jin daɗi kuma an check ka before ka je departure hall da waiting area ka. So shi sa ku stay tuned, ku ta duba, insha Allah zan kawo muku update abin da ke faruwa a Hajj 2026. Ku stay tuned. Sunana Fatima Zahra Ahmed. Departure and waiting area ke ga. Amma mun shigo muna nan ga yan NACOB nan ga yan immigration kuma nan ga muna son tattauna one or two immigration officer. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma.
Ya ku ya sunanka?
Suna Deputy Superintendent Sauban Baba.
Ya ku me ke faruwa nan ga da kuka zo, akwai wani challenges da kuka bi cikin ko dai kuka gani ko dai?
Oh, alhamdulillah, shekaran ga it has been smooth. So far nan gaba mu ga wani crowd ba, everything is moving smooth. Ba wani major challenge. Ba wani matsala haka.
With their passports, their body pass, kamar boarding pass nan ka kuna duban da passport na ku make sure kamar kowa ya riƙa the right thing sannan ya shigo ko?
Haka nan ne, inda aka yi tafiya international standard ne, ya kamata kana da boarding pass, valid boarding pass, kana da valid passport, kana da valid visa. So duk waɗanda muke kayan da muke check kenan. Mun duba kuma wanda ke riƙe da passport na, eh, shi no ke kan picture da sauransu. So it is normal standard, international standard ne kamar mai shi ke tafiya mu duba waɗannan mu profile mai shi. That's it.
Sa so far ba ku samu wani challenge ba, wani bai ya doki passport wani ko visa wani ya zo da ya wuce da shi ba? So far ba ku experience wani abu ba?
Previous year mun taba experience wani da yana riƙe da visa daban, passport daban, amma mu ya mu kuma mun rectify. Amma shekaran ga ba mu record irin waɗannan matsala ba.
Mun gode sosai. Na tare da Hijira.
Na gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. So salamu alaikum masu kallo na a daidai wanga lokaci. To ga muna waiting area ke ga nan gangan da kuka gani alhazai na zaune, an riga an check su, ai musu komin su, buses dai na giran da zai doke su ya kai su su doki jirgin su. Yau kamar yadda kuka sani, ranar Juma'a ke ga, daga Greater Accra zai Tashi insha Allah da safen ga. Shi yasa muna da malamai da suke nan gan da suke wa'azi, suke karantar da su kamin buses nan ya. Muna tare da Malama Mardiya, da mu je mu bari ku gani abin da take yi, insha Allah. Ku stay tuned, ku ta dubana. Salamu alaikum.
Nti wo nso wokɔ no, yi wiase firi w'akoma. Yɛkɔ yi, ebia na ɛnyɛ yɛn nyinaa na yɛbɛsan aba. Ebia na obi bɛfiri mu, ebia na yareɛ bɛba, ebia na Nyankopɔn nso tumi na yɛn nyinaa yɛasan aba. Nti ma tie me. Ma ahummɔborɔ ne ɔdɔ mma w'akoma mu. Sɛ wo nua
Yɛ ne ɔdɔ ne aboterɛ ne tema na yɛtumi yɛ na da yɛbɛkɔ Arfa, yɛfa kwan akɔ Muzdalifa, saa da no yɛgyina hɔ su bɔ mpaeɛ na Nyankopɔn bisa soro abɔfoɔ, ɛyɛ hefoɔ? Na abɔfoɔ sɛ, ah, yɛn Nyankopɔn, wo nkoa no a ɛwo ma tumi aba ɛnɛ wɔn srɛ bɔne fakyɛ. Nyankopɔn se, bɔfoɔ, mede wɔn nyinaa bɔne akyɛ wɔn. Annabi Muhammad. Nti mede m'asɛm ɛbɛto ha na mmarima no nso abɛka bi ama yɛn. Labbaik Allahumma labbaik. Sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata wal mulk la sharika lak. Nyame mma yɛ koroyɛ. Nyame ngye yɛ Hajj. Nyame mma yɛ koroyɛ. Nyame ɔmma mpaapaemu mma yɛ akwan mu. Yɛn mpanyinfoɔ, customfoɔ, checkingfoɔ, task forcefoɔ, Hajj board, ɔmanpanyin, Nyame mma ɔmo nti. Ɔmo boa yɛ ɛma adwuma no yɛ fɛ. Nyame nhyira wɔn. Titiriw yɛ manpanyin. Nyame mma no nkwa tentene. Obi a ɔbɛkɔ Haram biara, ɔmmɔ mpaeɛ mma no. Nyame nhyira no mma yɛn. Atakbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ina yi muku gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
'Yan uwayena, mannina, yayannina, kakannina, na muku gaisuwar musulunci, gaisuwar mutane aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne 'yar uwanku, sunana Salama Muhammad Awal. Za mu tunasar da juna game da tsoron Allah. Me muka yi ma tafiyan gan da da mu? Wani guzuri muka yi? Wani tattali muka yi? Da mu saboda ɗan uwanmu ya te, da ki saboda wata ta je ta sa ankori fudu, ta sa ankori biyar, 'yan sa Zuciyarmu, mun biya kuɗi mai yawan ga, mai dimbin yawan ga, ba domin komi ba, ai kadaita Allah ne. Ko ina mu iya mu kadaita Allah, dakuna mu mu iya mu kadaita Allah, masallatai mu mu iya mu kadaita Allah. Amma mun biya kuɗi mai dimbin yawa, muka ce da mu can. Me yasa da mu can? Da mu can mu je mu kadaita ma Allah, mu sarkaka, mu kai kara ga Allah, mu ce Allah ga mu nan bayinka, mun bar garinmu can muka zo nan ga ba domin komi ba, mun zo saboda ke Allah, saboda ka wajabta muna hajji. Hajji na cikin rukunoni guda hudu da addinin Musulunci ya nuna mana. In kana da iko. Wancan da kake da iko, kake da ƙarfi, ka yi hajji. Iko nan da kake da shi, ikon kuɗi. Karfin nan kuma aikin hajji, in baka da ƙarfi baka iya ka yi. Esa ƙarshe aka ce kama liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda yake da iko dai ya yi tafiya. La'alla kana da ikon kuɗi, ba ikon ƙarfi. La'alla kana da ikon ƙarfi, ba ikon kuɗi. Mun gane ko? Amma tun da mu duka mu mun taru nan, wanga na nuna kamar mu dukan mu muna da ikon kuɗi, muna da ikon ƙarfi. Taka mu sarkaka zuciyarmu. Mu san cewa ibada da mu yi ma Allah. Ku duba hadarin nan da ya sauko, hadari ya sauko, muna cikin hadari na bugunmu, waɗansu an rufe tabarmanmu, ba inda da boya a saya. Saboda wa muka yi wannan sayuwa? Saboda wa muka saya Allah ya buga, ruwa ya buga mu? Saboda Allah madaukakin sarki. Taka idan an kai gaban Allah da je a yi wasanni, bai kamaci mu je mu yi wasanni ba. Jama'a, aikin hajji ba competition ba ne. Aikin hajji kira ne na Ubangiji. Aikin hajji ba da don wani ba ne. Aikin hajji ba sa ankora ba ne. Jama'a, ankora ba shi nan cikin aikin hajji. Ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne. Wa innama sa ankori life ne, ado ne na mata. Taka na mu sarkaka zuciyarmu, mu miƙe wuya zuwa ga Allah, mu san da mu mu kadaita Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Sannan kuma abin da nake son ku sani cewa, idan Allah ya kai muna rai da lafiya, mun tashi lafiya, muka sauka Madina lafiya, aikin hajji ba shi na Madina. Aikin hajji da da mu yi duka yana cikin Makka ne. Amma me yasa muke zuwa Madina? Nan Allah ya hore Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya te wurin Annabi ya yi rayuwar shi har ya bar duniya. Ta haka nan saboda soyayyar da muke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke sa idan mun je muke saukawa Madina. Kuma Madina akwai wuraren ziyara da yawa, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zabe wurare guda biyar. Wayannan wuraren da idan mun te muna da lada mai dimbin yawa. Farko, insha Allah, idan Allah ya sauke mu rai da lafiya, da mu je Uhud, inda aka yi yaki, yaki na biyu cikin addinin Musulunci kenan. Sauran tarihi da kenan, idan mun kai wurin, da mu ba ku tarihi abin da ya faru ne. Sannan na biyu, mun je Masjidil Quba, shi ne farkon masallaci inda Annabi ya kai Madina. Quba ya saura yana jiran Sayyidina Ali da matattakin shi. Ta haka nan idan mun kai Quba lafiya, da mu yi nafila guda biyu. Farkon nafilan da da mu yi, mun karanta Fatiha, mu karanta Suratul Karanta Kul Huwallah. Kai da ka sauka Kuba, ka yi nafila a masallacin Kuba, kana da lada kamar wanda ya yi umra, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa kai da za ka sauka Madina, ka yi sallah a masallacin shi, kana da lada mai dimbin yawa. Na uku kenan. Na fudu shine ka ziyarci Rauda, inda shugabanmu, Managing Director addinin Musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kwance. Ka ce ne, "Assalamu alaikum ya Rasulallah, assalamu alaikum ya Ababakar, assalamu alaikum ya Umar." Abin da da ce kenan. Abin da da ce kenan, ba abin da ake yi wurin, abin da ake yi wurin kenan. Sannan na ƙarshe, makabartan Baki'a. Makabartan Baki'a wurin nan kuma, makabartan Baki'a shi kuma ne na ƙarshe, na biyar, inda Annabi ya zakaro, idan an je waɗannan wurare akwai lada mai dimbin yawa. Na takaita da magana na nan saboda akwai manyan malumanmu su ma su zo su faɗi abin da Allah ya sawwaka musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك، إن الحمد، إن الحمد، ba hamza ba, إن الحمد والنعمة. Ba wa ni'ma ba ne, ba ni'ma cikin والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Hajiyoyi da alhajai, kwan lafiyanku? Ubangijin Allah muku albarka rayuwanku. Allah ya muku agaji. Allah tabbatar da ku kan alkhairi. Muna rokan Ubangijin Allah ya taye ku lafiya, ku sauka lafiya, ku yi aikin lafiya, ku komo gida lafiya. Muna nan tare da ku 24/7, insha Allah. Za mu tashi yau. Allah mun roke ka, ka sa flight ya tashi. Allah, ke kake rike da flight, ka rika shi lafiya. Allah ka sa mu sauka Madinan masoyinmu Annabi Muhammad. Jama'a, ran da kana sauka Madinan manzon Allah, kuna sauka airport gaba da ki gode ma Allah. Ki gode ma Allah. Akwai watan da ta fi ki arziki, duk duniya ta fi ki arziki, ta fi ki komai, amma yanzu akan ga Allah bai kiraye ta ba. Tana Allah Allah a ce da Allah ya kiraye ta. Amma ga ku nan kuna zamnin ga, alhamdulillah, kira ne na Allah. Hajji ba she kin tara ba, hajji ba komai ban, kira ne na Allah. Taka in dai Allah ya kira ki, ba ki da guzurin da daki, she dai guzurin tsoron Allah. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya ce ku yi guzuri, fiyayyen guzuri ba shine milo milon da muke rika mu je da shi nan ba. Wata ta rika gari soki da yawa da ta je da shi. Wata ta rika gari da yawa da ta je da shi. Ba wannan kadai ne guzuri ba. Guzurin da ake bukata ki je da shi ne guzurin tsoron Allah. Taka yanzu ga ina son duka mu jaddada cikin zuciyarmu. Inda shaidan dai yake mu kenan. Shaidan ya yake mu, bai yadda. Shaidan bai yadda a ce an kare hajjin lafiya. Cikin hajji ba daure shaidan kamar da Ramadana ake daurewa. Allah ya ce ka mu yi gaddama. Iyaye na mata, kowane shekara muka je she kun yi gaddama. Gaddaman mata na da yawa ya fi na maza. Isa ina son doki wanga opportunity da kuna zamne, in gaya muku, wallahi kar ki yadda ke da wata ku yi gaddama. Wata ta kawo miki gaddama, ko kina da gaskiya, wallahi ki sallama, ki yi shiru kawai, ki kama hanya ki wuce. Na roke ku saboda Allah. Don Allah ya ce muna fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Abu guda ukun ga wannan inda shaidan yake bin mu kenan. Amma ina son in yi magana ga kan iyaye mata. Hajjin na dama an ba Ghana 70 ko plus, mata suka fi yawa ya fi maza. Hajjan mata su suka fi yawa. Kowane gari kuma haka mata ke da yawa fi maza. Mata, ku iya kanku, wallahi ku iya kanku. Na farko, nasiha na, kar ki yadda ke da wata gaddama, musamman da ku je ku sauka Madinan masoya Annabi Muhammad. Ba gaddama cikin, ba gaddama, ba tada murya ma. Madina ba tada murya cikin Madina. Madina ba tada murya. Ko da ke da wata kuke magana, kar ki tada murya. Kika tada murya, kin faɗi cikin aya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah ya ce kar ku tada muryanku bisa kan muryar manzon Allah. Maluman tafsiri sun fassara wannan aya, suka ce life or death, Annabi yana nan a raye ko ya mutu, ba shigo Madina a tada murya. Taka iyaye na, ku kula. Na biyu, kun ji sun nuna muku wuraren da da je ziyara. Da an kai ku ziyara, mata kuke da hadaman sa ankori. Ba haramu ba ne ki sa ankori, amma ki dakanta. Da daman da ke zamne nan ga, na yi imani waɗanda su da kansu suka biya kuɗin kansu kadan ne. Da dama yara da Allah ya sa ma albarka, su suka biya kuɗi, aka samu da guzuri bayar. Taka kar ki je ki yi hadaman sa ankori, an sa lokaci, don wanga yana faruwa kowane lokaci. Sai ka gan daga Madina an doke ku straight wai da je a sa ankori. Kar ki yarda da wannan. Yi aikin hajjin ki, ki kare. In kina son ki komo Madina, kiya ki doki mota. In kina son Jidda, kiya ki je ga Hajiya Zara. Daga Jidda ta sa ankorinta ko Makka. Yana da kyau. Mun gane ko? Taka wannan nasiha kun ba ki. Na biyu, da kun sauka Madina, inda ki akwai a cikin Laraba, su ma kokonsu ya nuna, sai a doke ki mota nan ga da nan ga, na sha ce miki 50 riyals. Ke ma baki san cikin kuɗin ba, kin fidda kin bayar, kamin ki falka kuɗin ki duka ya kare. Taka iyaye na, wannan shine magana na. Magana na na biyu shine ku yi hankuri. Ba maganan fasikanci, ba maganan dauda, ba maganan fasikanci, ba maganan dauda. Balle kana, balle buduri a cikin kunnan, ba wani chatting chatting. Sai dai ki da mijinki kawai. Amma kina cikin ihrami, in kin riga kin shiga wani chatting ki da mijinki, wani darling, wani baby girl, baby ya kike kaza da ba shi. Har kare haji, kama kanki har a kare haji ko aje Zara. Wannan shi sako da kenan. Don Allah, sa'annan ƙarshe ayan nan Allah ya ce, "Wala jidala fil hajj." Ba gaddama. So tarin Mina gaddaman mata tashiwa kwana 2 ko kwana 3 da muke yin Mina, inda gaddaman mata ke tashi. An yi gaddama wurin abinci, an yi gaddama. Last year wata tana gaddama, muna ba ta hankuri, da mu yi sallah, har na duka kasa haka, na ba ta hankuri, yi hankuri, kar ki bata hajjinki. Wa wallahi na tun ya haji ya jimo, na yi haji na uku nake ga. Isa dai hajjinki na uku, kina da garanti na farko Allah ya karɓi, kina da garanti na biyu ma Allah ya karɓi. Sha Allah ya baki iko kin zo ki yi na uku, baki yin shi tsakaninki da Allah, kina da garanti kamar ya anshi. Taka kar ki yadda ki da wani ku yi gaddama, wanda zai doke ki da gaddama ke. Sannan iyaye mata, daga Mina wurin wanka da cikin haima tenti kamar haka, don Allah ku kiyaye sirracinku, ku kiyaye sirracinku sosai. Mata, haramu ne mace ta gan sirracin 'yar uwanta mace, haramu ne. Amma kuna dokan shi ba komai ba ne. Ka gan ta fito wanka, ta kwance zaninta duka saboda tana son ta yi shafe-shafe. Wannan ba daidai ba ne. Ku yi hankuri. Karshen magana na, ina rokan Allah ya ba ku nasara, ya ba ku sa'a da rabo, za ku meet Allah.
Ranar 9 kun je Arafa. Na roke ku saboda Allah, ka ku manta da malumman da'awan nan duka, ka ku manta da su cikin roko. Yi ma kanki roko, yi ma mijinki roko, yi ma yaranki roko, yi ma business ki roko. Ranan karban addu'a ne ranan Arafa. Kar ki yadda wani ya kawo miki surutu. Wanda ta fara kawo surutu kawai tashi ki sake wuri, ki je ki zama, ranan addu'a ne. Kar ku manta da Hajji Board Chairman Alhaji Tanko, kar ku manta da shi cikin roko. Kar ku manta da boarding duka baki daya, kar ku manta da su cikin roko. Kar ku manta da har media mu ma, kar ku manta da su cikin roko. Malumman da'awa, medical team, task force, kowa ku sa man shi roko. In kai ma wani roko, sai Allah kuma ya anshi rokonka. Wannan shi ne magana na. Allah ya muku albarka, Allah kai ku lafiya.
Ya muna neman Fati Shuaibu. Rukayya Muhammad da Fati Shuaibu. Rukayya Muhammad da Fati Shuaibu ana neman su. Yanzu Allah ya saka ma Malam Fofana da alkhairi. Yanzu za mu kira shugaban tafiya wanda ke jagorancin sha'anin da'awa a cikin hajji, shine Sheikh Abdulmalik Maiga, shugaban da'awa committee.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ajiyoyi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ku hamsa ba, wanda ba ta hamsa ba ta hau mota. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya karba muna, Allah ya shi ibadunmu. Yau ranar Juma'a ne, mu yawaita salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Zuwa anjima kadan mota zai zo ya soma dokanku, za ku je ku hau jirgi. Abinda nake son kowa hankalinta ya dawo nan, akwai wani tafiya na nan mutum za ka yi baki san dawowa ba. Wanga kujeru da kuke zama ciki, Allah ne ya zabe ku, ya kiraye ku, ya kaddara yau kuna cikin tafiyan ga. Wata ta yi buri a ce yau tana nan, amma kamin lokaci ya yi ta koma ga Allah. Wata rashin lafiya ya hana ta zuwa, wata matsalolin duniya sun hana ta zuwa. Zamanki nan ba wayonki ba ne iyayena, ba karfinki ba ne, amma Allah ne ya ciyar da ke wanga ni'ima. Jama'a, mu duka mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. In kun tafi, tafiyan nan ibada ne, ba kasuwanci ba ne. Ba tafiya ne irin kin bar Accra za ki wurin dangi Kumasi, a'a, tafiya ne na bautan Allah. Bautan Allah kuma ana yi yanda Manzo Allah ya ce mu yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya aikin hajji mai kyau yanda Allah yake so, yanda Manzon Allah ya nuna, da niyya mai kyau, da arziki halal, Manzo Allah ya ce ba ki da sakayya wurin Allah sai gidan aljanna. Allah ya ba ku aljanna. Wanda bata ce amin ba ta samu. Allah ya ba ku aljanna. Allah ya ba ku aljanna. Malam ya yi wani magana game da hakuri. Mafiya yawa mahajjata ba mu da hakuri. In ranki ya bace, ku yi hakuri, a sa hakuri gaba. Zaman nan akwai wata ke da ita ba ku jin yaren juna, baki taba ganta ba. In za ta yi magana ba ki ji, kar ki tada zuciyarki, ki samu hankuri, ki saurare ta har ki fahimci abin da take bukata. Ba ki da 'yan uwa a cikin wanga tafiya sai wanda ke da ita ke kusa da juna. Ba ki da abuya cikin wanga tafiya sai waɗanda ke da su za ku kwana a hotel. 'Yan'uwayen juna kuke a wurin kwana, a wurin zama da juna, an leka asiran juna da yawa. Ku zamo masu rufa ma juna asiri. Ku zamo masu rufa ma juna asiri. Manzo Allah ya ce, "Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa wa musulmi asiri, kin leka asirinta, in tana kwana ashe tana nishari kaman an spark mota, in tana kwana ashe tana birgima, in tana kwana ashe jikinta na fito silara. Kin gani, wani abu ya faru ya sa kika gani saboda wanga tafiya ne. In ba haka da baki gane ba. To yanda kika gani, don Allah rufa mata asiri. Kar ki bari ya zama fira, ki je ki zamna cikin kawaye ki, ai ba ku gane ta ba, ai take kaza. Ku rufa ma juna asiri. In ku rufa ma juna asiri, Allah ya rufa naku duniya da lahira. Sa'annan ku taimaka ma juna. Wata guzurinta ya kare da sauri, amma tana dakin ku. In kun sawo abinci, ku taya ta. In kun sawo ruwa, ku taya ta. Tana cikin matsuwa ta, ku mata nasiha, ku mata magana, ku yi fira da ita har ta warware. Wannan shine ake kira yan'uwantaka na addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa mu yi kokari mu kiyaye waɗannan al'amura gaba daya. Duk abin da kuma zai lalata muku aikin hajji, ku kiyaye. Malamai mata sun saya nan dazu, akwai Malama Mardiya, akwai Malama Salamatu. Ku yi kokari mata, ba rena da mutum koya yake, matukan ya rika aya da hadisin Annabi Muhammad. In sun muku magana, ku saulara, ku yi biyayya, matukan abin da suka gaya muku ba sabon Allah bane, ba sabon manzo Allah bane. To shi yasa Allah kai ku lafiya, Allah ta'ala ya ba ku hajjin mabrur, Allah ya kara muku hakuri. Sannan kuma kamar yadda malam ya ce, a yi addu'a ma kasar Ghana. Muna moruwa a cikin zaman lafiya. Allah ya kara ma kasar Ghana zaman lafiya. Allah ya kara ma shugabanninmu kwanciyar hankali da hikiman tafiyar da wannan gari. Sannan chairman wannan aikin hajji board, Allah ta'ala, Alhaji Abdulrauf Tanko, ku masa addu'a, Allah kara kiyaye shi, Allah kara mai lafiya, da kuma ainihin boardun gaba daya, Allah musu haɗin kai. Sa'an nan mu yi addu'a ga Hajj Agent Association, Allah ta'ala ya taimake su, da Dawa Committee, da medical team, da task force duk gaba daya. Sa'an nan ba za mu manta da media waɗanda suke hana kansu kwana su zo su saya, ga su Hijira TV, ga sunan, ga sunan da yawa, su zo su saya nan ba don komai ba saboda su tabbatar labarai na isa ga mutanen Ghana, su san kamar mahajjata wannan shekara suna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ta'ala ya taimake ku, ya sa ku dace da duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Muku da wannan addu'a saboda ku sallama al'amarin ku, ku sa hannun Allah, domin in jirgi ya tashi, kai ma ka san ba da hikiman pilot yake tafiya ba, ba da karfin pilot yake tafiya ba. Pilot bai isa ya rika wannan jirgin sama yadda ya ga dama. A'a, muna da imani Allah ne yake tsarewa, yake rikawa har ya aje ku Madina. Allah ce: أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن. Allah ce: ما يمسكهن إلا الرحمن. Yanda in tsuntsu ta tuma, ta bude hamata, ta buga, ta buga, ta yi yanda ta ga dama a sama, kana mamaki me yasa ba za ta fado ba. Allah ce: ما يمسكهن إلا الرحمن. Ba kowa ne ke rike da su saman nan ba sai wa? Sai dai Allah ta'ala mai jin kai. Allah ya jin kanmu. Shi yasa ba magana da yawa za mu yi. Magana na farko, ina wa kaina wasilci da jama'a, mu ji tsoron Allah, domin Allah ya ce: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri ita ce tsoron Allah. Duk abin da za mu yi cikin wannan ibada, mu yi don neman yardan Allah. Duk abin da za ka yi kaga ba daidai ba ne wurin Allah, yi ƙoƙari ka bari ko da ranka na so. Duk abin da kaga in ka aikata za ka shiga cikin wani matsuwa, za ka shiga cikin laifin Allah, yi ƙoƙari ka bari. Wannan shi ne tsoron Allah. Abu na biyu, mu zama masu hakuri, mu zama masu hakuri. Allah ya ce: واصبروا Inna Allaha ma'as sabirin. Ku zama masu hakuri, Allah yana tare da masu hakuri. Wasbir wa ma sabaruka illa billah. Ka yi hakuri, hakurin kuma ba don kowa za ka yi ba, za ka yi don Allah ne. Idan dan ya taka ka, yi hakuri ka yafe masa. Idan dan ya maka ba daidai ba, yi hakuri ka ajiye ka yafe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad dharra wal kadhimina al-ghayz, Allah ce, wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ce ku yi gaugawa zuwa nema gidan aljanna, wanda girman mutum guda na aljanna ya fi sammai da kasai gaba daya. Allah ce mun shirya ta ne ga masu tsoron Allah. Su wane ne masu tsoron Allah? Sha Allah ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra, waɗanda ke ciyarwa hanyar Allah lokacin da suke da shi da ma lokacin da ba su da shi, suna fama su bayar ko su taimaka a hali lokacin da ake gani ko lokacin da wani bai gani ba. Sa'annan wal kadhimin al ghayz, da masu hadiye hushi. Ba yanda za yi cikin tafiyan nan wani ya maka ba daidai ba, ba yanda za yi a dakin da za ku kwana hotelin wani ya yi wani abu ka ji haushi, ranka ya bace, ka hadiye wannan hushin nan, ka ce a na zo aikin Allah ne, ni bakon Allah ne, bari in kwantar da hankali na in yafe ma ɗan wana. Allah ce wal kadhimin al ghayz, da masu hadiye hushi, Allah ya ba su aljanna. Wal afina anin nas, bayan ka hadiye hushin sai ka yafe, in ji Allah. Allah ta'ala ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kaga zaman nan, wanda ke kusa da kai doke shi kamar ciki guda kuka fito. Wanda kai da shi za ku kwana hotel, ka doke shi kamar ciki guda kuka fito. Ku tausaya wa juna. An samu wani dattijai tafiya ma na gagara, cin abinci na gagara, ka mai da wannan dattijo kamar baban da ya haife ka, ka taimaka masa, ka rarrashe shi lokacin da ran shi ya bata, ka mai nasiha, ka mai maganganu masu dadi lokacin da kaga hankalin shi ya tashi. Wallahi za ka samu lada mai girma a wurin Allah. Magana na karshe, mu zama masu rufa ma juna asiri, mu zama masu rufa ma kasan mu Ghana asiri, mu zama masu rufa ma ainihin addinin Musulunci asiri. Wannan waya da kake gani, minti 1 ya kawo bala'i duniya gaba daya. Minti 1 wannan waya yana iya yadar da magana da babu wani gaskiya a ciki. Shi yasa ba kowane abu zai faru sai mutum ya fidda waya zai yi recording duniya ya gani. In ka zamo dalilin da wani magana ya fito duniya wanda ba gaskiya ba ne, to ka sani za ka saya gaba Allah ka yi bayani. To shi yasa Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku hajjin mabrur wanda baya da sakayya sai gidan aljanna. Ku ce amin. Allah ta'ala ya kiyaye ku, Allah ya ba ku lafiyar yin wanga aiki, ya ba ku hikiman wanga aiki, ya ba ku ƙarfin yin wanga aiki. Duk abin da zai kawo muku damuwa, Allah ya tarwase shi. Duk abin da zai kawo muku cikas, Allah ya tarwase shi. Allah ta'ala ya nuna mana tashiwanku, ya kuma nuna mana ranar da za ku dawo. In an hau jirgi, akwai malamin mu nan ga ya sa ainihin wannan jacket irin na maluman dawa. Malam, ko ka tashi? Akwai malumma biyu suna tare da ku, ga guda kuma ga malam kuma nan. Waɗannan sun jagorance ku. Duk wani abun da kaga ya rikice ma, yi kokari ka musu tambaya. Duk wani umarni da suka bayar har ku sauka, ku sani matukan ba ya zama sabon Allah da manzo Allah bane, ku yi kokari ku musu biyayya. Don manzo Allah ya ce ko da mutane uku ke tafiya, su fidda jagora a cikinsu. Mu ko muna tafiyan Allah ne, muna tafiyan addinin Musulunci, tafiyan manzo Allah ne. Dole ne mu tafi kan tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake ku, Allah rufa muku asiri. Watakila ba za a rasa cikin ku akwai sarakai, cikin ku akwai manyan attajirai, cikin ku akwai wasu malumma da ba mu gane su ma ba. In muka gane juna, unity yana da mahimmanci a cikin wannan tafiya. A yi haɗin kai, a yi haɗin kai, a yi haɗin kai jama'a. A yi hakuri, a yi hakuri, a yi hakuri. A ringa tunani me zai fito cikin bakinmu. Wani zai yi hushi ya sine ma Ghana, ya sine ma Hajji Board, ya sine ma agentin shi. Wannan duka ba alkhairi a ciki. Mu yi kokari mu zama masu yada alkhairi saboda Allah ta'ala ya ba mu ladan wannan.
Allah Ta'ala ya kiyaye ku, ya kara muku albarka, ya kara ma rayuwa albarka, ya sa ku gama wannan aiki lafiya. Iyalan da kuka bari gida, Allah ya duba muku waɗannan iyalan, Allah ya kiyaye su, kada kowa ne ya same su har ku je ku dawo cikin lafiya, insha Allah. Allah, ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Muna addu'a, muna roƙon Allah da sunannakinsa masu girma da siffofin Allah kyawawa, Allah ka kiyaye mana ƙasar Ghana.
Amin.
Allah ka kara mana zaman lafiya.
Amin.
Chairman na Hajj Board, Alhaji Abdurrauf Tanko, da members of the board duk gaba ɗaya, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimaka musu. Wannan kyakkyawan aiki da suka yi bana, Allah Ta'ala ka sa cikin mizanin su.
Amin.
Allah ka rufa musu asiri.
Amin.
Muna roƙon Allah, medical team da jagorancin Dr. Tanko, Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya taimake su. Allah ya taimake su. Muna roƙon Allah, Ghana Hajj Agent Association, Allah ya taimake su da jagorancin Alhaji Faisal, Allah ka taimaka musu. Allah ka yi musu haɗin kai, ka kare su da zambiyan shaidan. Muna addu'a da ainihin, ya sunan shi, task force gaba ɗaya, Allah ka taimaka musu. Muna addu'a kuma ga advance team da suka je na Hajj Board da jagorancin Alhaji Tanko, Allah ka taimake su. Allah ka taimaka musu. Da su Alhaji Mu'az da su Haji Fahad, Allah ka taimaka musu. Da'awa team gaba ɗaya da waɗanda suke nan Makka da waɗanda ke nan, an jima za su tashi, Allah ya taimake mu. Allah Ta'ala ya rufa muna asiri. Allah ka rufa muna asiri. Media gaba ɗaya, Allah ya taimaka musu. Migration, Allah ya taimaka musu. Kowa da kowa, Allah rufa muna asiri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
To, masu kallo na a daidai wanga lokaci, yau jirgi na biyar zai tashi a Greater Accra. To, yanzu hakan ganga bus, first bus ya zo, zai kwashe alhazan ya kai su airport su je su board flight su. Kamar yadda kuke kallo mu, ga alhazan za su je su zauna a cikin lorry a kai su airport su board flight su. Today is the fifth flight, fifth flight na Greater Accra. Insha Allah za mu kawo muku updates game da Hajj 2026 da shi sa ku stay tuned, ku ta duban mu akan Hijra TV, insha Allah. To, masu kallon mu a daidai wanga lokaci, gashi nan jirgi na biyar kenan zai tashi yau Juma'a. Kamar yadda kuka sani, muna airport ke ga, gashi nan alhazan nan an kawo su, za a sauke su, su samu su board flight su. Kamar yadda kuka gani, wadancan kuma suna hawa, za su board flight su. Komi ya yi yadda ya kamata.
Komi ya yi tsari, ya yi yadda ya kamata. Sauran kuma na cikin basin su, da saukar da su, su ma su samu su board flight su. Masha Allah, tabarakallah, yau dai da weather nan dai ba easy ba ne. Komi ya work yadda ya kamata. Komi ya work yadda ya kamata. Hajj board mu sun yi kokari, chairman mu ya yi kokari sosai. Alhaji Ibrahim Tanko shi ne board chairman mu, ya yi kokari sosai, shi da agentocin duka, kowa, task forces, kowa sun yi aikin yadda ya kamata a yi shi. Za mu shiga cikin jirgi, mu je mu tattauna one or two maganganu da alhazan, insha Allah. Shi sa ku stay tuned, ku ta duba na. To gashi nan, kamar na ga wani agent nan ga, kamar shi kadai ne agent da ya bi jirgi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji, ya kake, kana lafiya?
Lafiya lau.
Kamar na ga kamar ke kadai ne agent da zaka shiga cikin wanga jirgin flight na biyar.
Haka ne, ni ne kwamandan wannan jirgi na biyar ga. Agentoti duka da yawa sun ci gaba, wasu kuma na baya. Amma ni ce control wannan jirgi.
Na flight biyar ke ga ko?
Na biyar ce ga.
Mun gode.
Ba godiya, ba godiya.
Allah ya ba ku alfa mai.
Amin, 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 amin.
Assalamu.
Yawwa, masha Allah, masha Allah.
Alhaji, ya kake, kana lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah. Allah ya sauke mu lahiya lahiya, kuma Allah ya sa mu kuma je mu kuma dawo mu same ku lahiya. Allah ya karɓi ibadan kowa, kuma kowane musulmi Allah ya cika niyyar shi da zuwa hajji. Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Mun gode, mun gode. Allah ya ba ku alfa mai sani. Ka yi magana, baba? To, salamu alaikum, baba.
Wa alaikum salam.
Ya kake?
Ina lafiya.
Kai ka gwada ma masu kallon mu murnan ka.
I'm very, very happy because this is my first time.
This is your first time?
First time na shiga plane.
Ah, masha
But this is my first time going to Mecca.
Allahu Akbar.
I thank God.
Oh, okay, okay, okay.
Thank God.
Mun gode. Allah ya ba ku alfa mai sani. To, safe flight.
Mun gode Allah, muka gode ma President kuma da workers su duka, especially Chairman Tanko.
da wa Chairman Tanko, wai an gode maka. Chairman, ka yi komi.
Ahmed, Alhaji Ahmed.
Oh, okay. Chairman Tanko, wai sun gode maka, like, komi ya move. Da government gan da muke ciki, Allah ya kiyaye ku, ya tsare ku. Za mu shiga inside. To, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, muna cikin
Chale, wai phone ya saura cikin bus nan.
Cikin bus? Muna cikin aircraft ke ga. Salamu alaikum. Yeah. Thank you. Yanzu haka ga alhazan sun shigo, like, they are all seated. Yanzu haka ga ana jiran dai sauran da suka saura kasa su hau kan jirgin, a make sure kamar kowa ya zauna yanda ya kamata, ya so a tashi kamar yadda kuka gani. Ka yi magana ne. To, salamu alaikum.
To, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ya sunanka?
Sunana Alhaji Zubairu.
Alhaji Zubairu, kana kan Hijra TV ke?
Da Dan Majin Gabas, Koforidua.
Oh, okay, okay, okay. Shi sa wani murna kake da shi da zaka taya ma mutane waje?
To, yau dai gaskiya ina godiya. Abubuwa ya kyau, amma yau na bayan jiya na sallame mana. Na zo na kai airport yau, an bani boarding pass na shi aka call na wai Allah ya mata rasuwa. Da safen gano sa ina roko Allah ya ji kanta, ya rahamshe ta, ya sa ta huta. Amma hajjin shekaran ga da ya yi kyau, yana tafiya da kyau, alhamdulillah. Saboda ban ga wani gidi-gidi ba. Mun zo kowa ya bi kan layi, aka yi komi, komi ya yi daidai daidai, shi sa alhamdulillah, mun gode.
Mun gode sosai. We are very,
Gode ma Alhaji Tanko, Hajj Board Chairman, ya yi kokari, leadership shi na da kyau.
Salamu alaikum masu kallon mu. Yanzu haka muna cikin jirgi kenan. Please let me pass. How can I pass?
Let me introduce you to someone. Hey, come here.
No. Oh, okay.
I will tell you something about you.
No problem. Okay, okay. Prince. Okay. Yi hankuri, ma ki magana. Ki magana.
Oh, na ce mai ya zo ya mini.
Interview muke kan, muna kan TV, Hijra TV.
Eh?
Hijra TV. Hajiya, ki magana. To, alhazai, me yasa ba ku so ku yi magana da ni? Ya kamata ku yi magana. Gwada murnan ki. Yau gashi na Allah ya gwada miki kina cikin flight ke ga. Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, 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 muna godiya da wanga rana. Allah ya kara muna karama, Allah ya kara ma annabi karama, Allah Ubangiji ya biya muna bukatunmu, Allah ya kare mu. Kan da muka fara da bismillah, Allah ya sa mu sauka da alhamdulillah. Ke ma Ubangiji Allah ya miki albarka, Allah ya kiyaye ki, Allah ya kare ki, Allah ya raya ki. Yi min gafara, yaran mu kuma Ubangijin Allah da ya sa wanga rana muke nan, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya ma diyan kowa albarka, Allah ya kai sa maganar da akwai kenan. Alhamdulillah.
Mun gode, mun gode Hajiya. Allah ya ba ku arfa mai sanyi.
Amin.
Lafiya.
Allah sa kan da muka shiga da bismillah mu sauka da alhamdulillah. Ubangijin Allah kuma ya ba mu arfa mai sanyi. Allah ya ba mu albarkan Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam. Allah, Allah, mun gode maka. Allah, yau yara na suka kawo ni nan. Na wahala sosai amma ban zo nan ba, amma yau yara sun kawo ni nan. Allah musu albarka. Allah ma diyan kowa duniya albarka. Allah ya kiyaye mu. Kuma ba ni da lafiya, Allah ba mu duka lafiya. Duk wanda ke ciwo duka Allah ya ba shi lafiya. Allah ya kare mu da yaran mu duka. Allah ya ba mu lafiya. Alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Alhamdulillah, babanninmu da iyayenmu, Allah ji kansu, ku kuma Allah muku albarka. Allah kai mu lafiya don girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ku arfa.
Amin, amin, amin.
Ba ku arfa mai sanyi. Ya kuna son ki magana, za ki magana. Hijra TV ke ga.
Mun gode ma Allah. Ban taba kusa ma na yi tunani kamar yau ni ma na shiga plane ba. Mun gode ma Alhaji Yusuf Jaja, albarkacin shi mu ma mun shiga plane. Allah ya kiyaye shi da family shi duka. Allah ya kiyaye su.
Mu mun gode, Allah ya kai ku lafiya.
Amin, amin.
Ya ba ku arfa mai sanyi. Ki magana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya hankuri, sunanki?
Ya hankuri, sunana Hajiya Bushira.
Ya wani murna kike da shi da zaki gwada mana?
Oh, ina gode ma Allah. Ina gode ma Allah don ban yi tunani kamar ni ma rana haka na hau plane da ni Hajj ba. Ina gode ma Honorable Yusuf Jaja. Ina gode ma abin da yake so Allah ya bashi da matan shi Hajiya Farida.
Biya musu
bukata. Muna gode musu, ba mu san godiya da da mu yi musu.
Masha Allah, tabarakallah. Ya hankuri, da kika zo ba wani rikici kamar, ya ake kiran shi, Hajj Village da kika zo ba wani rikici har da kika zo ka zama cikin flight?
Oh, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Komi ya yi fine.
Komi ya yi fine. Da new chairman da aka dibiya shi, komi ya yi muku okay?
Oh, ai, komi ya yi fine. Shi ma Allah ya sa ya rika ya yi har ma ya fi hakan ga.
Sosai Hajiya, Allah ya kiyaye ku, ya ba ku arfa mai sanyi. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani muke tattaunawa da alhazan, suna nuna murnansu. Waɗansu wai ma ba su taba zama ba cikin flight, albarkacin yaransu, waɗansu kuma albarkacin Honorable Yusuf Jaja. To mun gode sosai. To yanzu haka nan da kuke kallo, kowa ya yi seated kenan. I think the craft is about to ya tashi. Alhamdulillah, this is the fifth flight. Fifth flight kenan.